Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis, har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya da shi. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusub.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sayar da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka, zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci.
Ina matasanmu masu neman aikin yi? To ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari? To kuma ga dama ta samu.
Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin warware matsalolinku.
Sannan za ku iya samun adireshinmu.
Bacirawa, Kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Ku fito, ku fito!
Ke shege fuskar ki kamar tire salati zaki ko me? Hajiya. Hajiya! Sau nawa na faɗa? To billahi azimu an kawo miki bala'i da masifa, kuma shi muka zo mu dina miki shi a cikin gidan nan. Kin ga yaron nan? Dan gwali ne. Ba a taɓa shi. Ko mace ko namiji, yaro ko yarinya, tsohuwa ko tsoho, duk wanda ya taɓa shi ba raga masa nake ba. Akan me? Me ya masa? Ɗan da kika haifa, masifar da kika haifa, bala'in da kika haifa, shi ya taɓo mu.
Hadda wani duka na, hadda wani duka na ya samu kare mun ɗan kura uban duka irin ya haife ni ɗin nan. Shi ma kuma ba jin yake a gari ba.
Baya ji fa.
Eh, kin haifa, shi ma kuma haifarsa aka yi. Don haka ba wani ɗan iska ko ɗan tasha ko ɗan kwalta da ya isa ya mana mu raga masa wallahi.
Ya haƙuri yanzu, to me ya faru?
A cikin biyu ki ɗau ɗaya. Ko ki fito mana da shi mu rama, ko kuma duk rashin mutuncin da yawa ƙani na rama a kanki.
A'a, bari in dubo ɗakin ko.
Eh, shirya taho. Bari uwar taku ta fito, kike wani kallo na kina hajijiya da ido kamar ana hajijiya da mage. Shikenan.
Yawwa, dan ban za a yi? Kin shirya? A'a, a'a, tsaya. Tsaya, kar ki taɓa ni.
Wanda ya fasa.
Kar ki taɓa ni. Kar, a'a, wallahi dan ba ni. Wallahi sai abin da zaki ba inda za ni. Wallahi hajiya. Shikenan, alhamdulillah. Alhamdulillah. Abin da muke so. Haka muke so. Dan tafiya ƙasa ba takalmi. Sai yanzu ka shigo, kai muke jira dama.
Duka na yayi.
Za ka lallasa min su ko
A lallasa wa?
Billahi lazi a ce wa'annan ƴaƴanka ne.
Eh?
Ka haife su a duniya. Billahi azimu kai ta istighfari.
A ina?
Don wa'annan ƴaƴan da kake gani, wallahi tallahi aka baka su ba ka aikata alkhairi ba.
Kamar maganin
Daga gani an haife ku ba ai bismillah ba.
Sannu zara, shagiya fuskar kamar jinjirin jaki.
Kamar maganin
Ni kai din.
Kun lallabo za ku ci wa mahaifiyata mutunci, ba ku san tsohuwar ƴar tauri ba ce ba. Iyayenta tun sanda suka haife ta sun tsima ta.
Za ka dake su ko kuma
A dake mu kamar ya? Ai ba haifan mu kai ba. Ka saurara mana. Eh, ni mahara maka ce zaka taba min kafaɗa?
Me wani maharami?
Me kake nufi?
Me wani maharami?
Wayan caji ne ba wannan.
Wallahi duk
A gaban tsohuwar ka wayan caji.
Irin ta wa'annan.
Menene?
Idan ya ga annabi shege nake.
Ku fita.
Wallahi mai ta'ada irin wannan ba zai ga annabi. Watsatsu asararru. Billahi la ilaha illa huwa.
Kai ka janyo mun.
Duk mai ta'ada irin ta wa'annan, wallahi tallahi ba zai ga annabi ba. Me ake da irin wa'annan?
Banguri.
Me ake da irin wannan rayuwar? Ya'ya a ce wa'annan ƴaƴanka ne, wallahi baka aikata abin alkhairi ba.
TikTok. Ah. TikTok, N TikTok, ah, N TikTok, N TikTok, TikTok, N TikTok, ah, N TikTok, N TikTok. La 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 la, ban kiri kaina da malam ba, ban ce da TikTok haramun ba, ban ce a daina TikTok ba, abinda ake ne bai dace ba, abin haushi shine wai ba ma 'yan mata ba, matar aure za ka samu a gida tana TikTok. TikTok, N TikTok, ah, N TikTok, N TikTok.
Allah raba mu da aikin nadama, zillewa dukkan husuma. Alkhairi mu shuka wa kanmu, mu girbe shi ko ba mu raye. Yan TikTok, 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 yan TikTok.
Yanzu saboda Allah da Annabi, ina daɗin irin wannan abin da nake so ka dawo hanya ka gane me duniya take ciki. Wannan haukan banzan da kuke fama da shi, wai shi TikTok ko? Wallahi tallahi ba abin arziki ba ne. Don inda abin arziki ne ba zai janyo irin wannan tijarar da rashin mutunci har cikin gida ba.
Baba, rayuwa da kike ganinta, in dai za ka zama wani abu a rayuwa, wallahi shi kenan ka shirya a yi ma sharri, ka shirya ka ga wulakanci, ka shirya a ka ga hassada. In dai Allah ya ɗauko hanyar da za ka samu sutura ko rufin asiri, to ka haɗu da ƙalubale kala-kala. Kuma wannan rayuwar da kike gani, malamai ba su tsira ba, masu kuɗi ba su tsira ba, shugabanni ba su tsira ba. Yanzu waye ya tsira? Kowa zaginsa ake, sai haƙuri. Kuma kullum abin da ake so ga iyaye, albarka su sa wa 'ya'yayensu. Duk.
Mutumin da bai bi iyayensa ba, na rantse da girman Allah, iyayensa suka bar duniya ba su raba lafiya da su yi da su ba, wallahi ruwa sai an tauna masa.
Wannan haka yake.
Wallahi ina gaya miki.
Haka? Ashe ka san haka?
Ai ɗaukakar nake nema ne, shi yasa idona ne i rufe.
To sai ta wannan hanyar abun? Eh? Sai ta hanyar wannan abun?
Yanzu ma fa wasu ma fa suna nan a garin nan, suna nan, wani ma fashi ike, amma haka iyayensa suna son sa, addu'a suke masa. Wata ran sai ki ga ya shirya ya zama mutum.
Ni nan bana maka addu'a.
A ƙara.
Sai na yi kaji? Da yake kai ka haifan?
Umma, duk abin da kika ce in yi shi zan yi a rayuwa. Yanzu wannan ba kara ba ne? Idan kika ce in tsallaka alƙur'an ba zan tsallaka ba dan in gama lafiya in miki biyayya. Haba.
Ko?
In Allah ya yarda.
To yanzu ina son tun da wuri ka janye kanka daga cikin tsarin wannan haukan banzan da kuke yi.
To. Me?
Na wannan ɗauke-ɗauken wayar.
Ɗaukar waya ban gane ba.
Wannan TikTok ɗin da kuke yi na ce.
Ayi yaya?
Ka daina.
In daina TikTok? In daina TikTok?
Eh.
Na ɗauko ɗaukakar ta tawo min?
Au.
Ki daƙile ni?
Au.
Wallahi ba zan daina ba.
Au.
Allah, wallahi na yi tsaye a kanki, ba zan daina ba. In dai TikTok ne. Allah, duk komai zan iya daina, amma maganar TikTok ɗaukakar ta tawo min, ina samun followers. Shikenan kuma in koma baya?
Sai ka yi TikTok.
Allah sai ne TikTok.
Wallahi abin ne da ɓacin rai. Wai a ce ɗan musulmi. To wai musun da suke yi, wai kuɗi suka bayar aka turo musu tsiraici na wata mace. Wai kuma suke rigima akan wane ne zai fara kalla a cikinsu. Wannan zamani ba mu san inda za mu sa kanmu ba.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tsare mu da sharrin zamani. Allah, Allah ka shirya mana zuriya.
Wato irin waɗannan matsatsalu a fahimta ta suna faruwa ne saboda rashin aikin yi da matasa suke fama da shi.
Kuma haka ne.
Zuwa makaranta ko kuma rashin waɗanda za su matsa musu su tafi makaranta.
Haka ne.
Yanzu kin ga da Allah ya sa ta mu yar yanzu tana makaranta.
Eh wallahi alhamdulillah.
Mun san inda ta tafi.
Gaskiya ne.
A gaskiya iyaye muna da naƙasu.
Gaskiya.
Muna da naƙasu akan iyayenmu. Haƙƙi da Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗora mana akan mu ba mu yi kokawar sauke shi ba.
Wallahi tallahi.
Saboda mun zuba ƴaƴayenmu idanu suna yin abin da suka ga dama.
Haka ne kuma.
Ko da yake wani ya ba da tarbiyyar, ya ba da ilimin, ya kai makarantar, ya yi duk abin da ake so, amma kuma kaddara tana yawo a kansa sai a jarabe shi da wani.
To, Amin.
Ubangiji Allah ya kyauta.
Ka san yaran ne na yanzu malam. Da akwai mafaɗin, wasu akwai mafaɗan za a faɗa ne, majiyin ne babu. Yaro ka haifa shi baka haifa halinsa ba. Kai wa ɗanka tarbiyya na lokaci shekara da shekaru, rana ɗaya an yi haɗu da ɓata gari, rana ɗaya zai warware maka tarbiyyar nan tas, ya mai da ɗanka wani iri. Kai dai malam, addu'a nan da muke wa yara, Allah ya shirya mana su.
Allah ya kula mana da namu.
Amin, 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 amin.
Allah ya tsare. Akwai ragowar wani abu ne?
Eh, sai furan nan da ka sha da safe. To bari in ɗauko. Bismillah.
Amma gaskiya wallahi Mubarak baya kyauta miki. Amma ƙawata ina da wata shawara da zan baki. Kuma na san zai taimaka miki.
Allah ya sa za ta cire ni daga cikin kuncin da nake ciki.
Zai cire ki, insha Allah. Kuma na tabbata.
To, ina sauraron ki.
Amma dai Zainab ina so ki sani, ki rage tunani a cikin zuciyarki. Saboda yanzu ƙaramin abu ne zai iya sa kamu da ciwon zuciya ko kuma hawan jini. Musamman a ƙarancin shekarunki, bai kamata a ce kin bari zuciyarki ta sake a cikin damuwar da za ki iya kamuwa da cuta ba.
Haka ne, amma dan Allah ki fara gaya min menene mafita.
Yawwa. Kin san wani application mai suna TikTok?
TikTok kuma? Menene TikTok?
TikTok wani abu ne wanda yake sa mutum farin ciki a duk lokacin da yake cikin baƙin ciki. TikTok wata duniya ce ta musamman wanda babu yanda za a yi idan kina yin shi ki kasance a cikin damuwa. Abu ne mai ɗeba kewa. Babu ki babu wata damuwa idan kina TikTok.
To, yanzu ƙawata, har akwai wani application inda zai iya cire mutum daga cikin damuwa? Musamman ma ni da nake tunanin na yi auren soyayya?
Ok, dama ta yi na miki, amma tun da baki karɓa ba, ai shikenan.
To, ba zan iya ta taki ba. Ina sauraron ki ƙawata. Wannan wani application ne da yake cire mutum daga cikin damuwa?
Allah sarki ƙawata, ganin yadda mijinki ya ƙayata ki da kayan alatan duniya, ya sa ki a tafkeken gida, sannan ya siya miki ƙayataccen mota, sannan bai bar ki haka ba, sai da ya mallaka miki wayan nan ta zamani iPhone 13. Idan da ni ce a matsayinki na mata aure, na sami mijina yana min irin wa'innan ɗawainiya, gaskiya ban ga abin da zai sa na damu ba don na rasa wani ɓangare na kulawarsa.
Allah sarki Maryam, kin ji dai, wallahi har na rantse miki ko inda dai har mijina zai ɗauke ni daga gidan da nake je ya aje ni a gidan ƙasa, ya karɓi motan da ya siya min, sannan kuma ya karɓi wannan wayar da ya bani ina amfani da ita. To wallahi tallahi ni bani da wani damuwa in dai har zan samu kulawan da mata suke samu a wajen mazajensu.
Gaskiya Zainab, na yadda baki da hankali. Allah, baki da hankali. Gidan ƙasa. Ikon Allah. Ni dai Ubangiji Allah ya ara min irin damar ki Zainab, ki ga inda ake wa Allah godiya.
Ba zan miki wannan fatan ba, Maryam.
Au, bakin ciki kike mun?
Yanzu ni dai duk ba wannan ba, ungo kinga sauke min application.
Amma fa duk da haka fa sai kin sai ring light.
Ha, menene kuma ring light?
Allah sarki zaki in ji ɓarawan zama. Wato idan mutum ciki ne zai wuya zama fitacce.
Kinga, ni fa ba cewa ne ki gaya min magana ba. Kawai ni dai tambayan ki ne menene ring light?
Ring light shine abin da ake amfani da shi kiga ya ƙara wa mace kyau a TikTok. In kina amfani da ring light sai kin fi jan hankalin al'umma. Wani irin kyau zaki da kika san ba 'yan Najeriya ba. Musamman ke ɗin ne da ke da kyan nan. Kika sa ring light ai. Abin ba a magana.
Wow. To ai sai na siya. Kuma yana kaiwa nawa?
100,000 ne ba tsada.
Ba damuwa, zan ma sweetheart magana. In ya so sai ya bani kuɗin, sai mu je ki raka ni kasuwa in siya.
100,000? Yanzu zai iya baki 100,000 cikin sauƙi haka?
A'a. Haba. Yake min hidiman 100,000 ma a banza, balantana kuma na ce mai ina da abin da zan yi.
Ƙawata, ƙawata.
Wa ya ganna a TikTok? Ah.
Magana fa nake miki kin yi shiru.
Kai haƙuri mana.
Yanzu kina nufin TikTok ɗin da yake yafi ni kenan muhimmanci a wajen ki?
Oh, haba babe, haba. Kai ma ka san ai ba zai yiwu ba. Kai fa ka san kana da muhimmanci a gare ni. A rayuwata gaba ɗaya babe. Babe, me yasa kake min tsaki? Babe, don Allah haba, haba babe. Ka daina ɓata, don Allah kai murmushi mana. Ka san fa ina son ka.
Ai yanzu ma zuwan da na yi, da sai dai ki ji labari na wuce.
Babe, wucewa kuma?
Eh to, Kaduna zan je. Ina da muhimmin aikin da zan je ne a can.
Ah no, babe. Ina babe, kai ma ka san ba zan iya rayuwa ba tare da kai a kusa da ni ba. Gaskiya babe. No, tafiya Kaduna ni fa ka san na fi so a ce kullum ina tare da kai. Ba na son yin nisa da kai gaskiya. Ni kan babe, gaskiya kwana 3 ya min yawa. Ni fa a ra'ayina da so na zama samu da a ce a koda yaushe kawai muna tare.
To in ban da ke diya, ai shi yasa na kama miki wannan katafaren gida.
Na raba ki da gidan da ɗalibai suke kwana. Saboda duk lokacin da muka so mu haɗu, kin ga muna da inda za mu zo, gidanmu ne.
Duk da haka dai gaskiya ni kan babe.
Ga waya fa, za mu yi waya, za mu yi video call. Za ki ga a inda nake.
Babe, waya daban, muna tare kuma daban.
Kin ganki? Kin ga?
Ba laifin ka ba ne.
To a yanzu ma tashi za ki kira kan saboda ni dai yau zan wuce.
Amma dai ba yanzu ba ko sai an jima.
Assalamu alaikum. Amma. Sani.
Babana.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sunan malam. Yau na ganka warkan ko ta faɗa ne?
Wallahi a dai kawai dai wani ɗan abu ne yake tafe da ni.
To.
Wallahi umma wani wa'azi na ji.
Ikon Allah.
Kuma wa'azin ya yi min daɗi kuma ya shiga jikina. Gaba ɗaya sai da jikina ya sanyi.
Wani karatu ka jiyo? Gaya min nima ko na amfana.
Wallahi hadisi ne akan wanda ba sa yin zancen gaskiya.
Ma'ana masu ƙarya kenan.
Yawwa su kuma da mutanen da suke yin magana kuma ba sa cikawa.
Ai ko annabi ma ba zai alfahari da masu ƙarya ba.
To ai yanda na ji karatun ma ai haka aka ce mai ƙarya ma ba zai shiga aljanna ba.
Bari na ja maka bakin la da kula jannata kazzaba.
Gaskiya ne.
Fassarar shine mai ƙarya ba zai shiga aljanna ba.
Yawwa umma, sai kuma wani hadisi da ya magana akan alamomin munafiki.
Hakika alamomin munafiki guda uku ne. Na farko, idan ya magana sai ya ƙarya. Na biyu, idan ya alkawari sai ya saba. Na uku, idan aka bashi amana sai ya ci. Amma wannan na manta bakin.
Ai ni daman so nake ki san fasarar, ba wai ki damu da bakin ba. Daman magana ce na zo da ita.
To, ina jin ka.
Umma gaskiya na ji daɗi mutuƙa da kika san waɗannan hadisan, kuma da su nake so in kafa miki hujja in miki wasu tambayoyi. Umma tambayar ki zan yi, kuma na san za ki gaya min gaskiya, na san ba za ki gaya min ƙarya ba. Kamar yadda ba za ki so ki faɗa waɗancan rukunin ba na munafukai ba.
Haba babana, akan me zan yi maka ƙarya? Insha Allahu gaskiya zan gaya maka.
Umma, dan Allah dan Annabi ki ƙare min kallo sosai.
Ikon Allah. To ni wani kallo kuma zan ƙare maka a matsayina na mahaifiyarka? Ina jin ka, ba ni labari.
Umma, na san koma menene, na san ba za ki min ƙarya ba kuma za ki gaya min gaskiya. Ina so dan Allah ki bani amsa. Wannan mutumin da kika nuna min a jikin hoto, ni dai na san ban yi kama da wannan bakin mutumin ba, saboda ni na san ba kalarsa ba ne ba. Gaba ɗaya ma ni nan wallahi da na duba ni gaskiya ban ga wanda muke ɗan yanayi da shi ba, saboda ina da ɗan haske umma. Ni dai umma ki nazari kuma ki tsaya ki duba ki gaya min gaskiya akan wannan lamarin. Ni dai na san wannan bakin mutumin na jikin hoto ba babana ba ne ba, kuma kin ga har uku uku gare shi, ni kuma ya haɗa ma da uku uku irin tsagun mage kenan. Ki fito fili ki min bayani dalla dalla, ki gaya min waye mahaifina.
Haka haka ɗinka. To, ta nan ka ɓullo min kenan, shi yasa ka zo ka ɗaure ni da ayoyi da hadisai? To bari ka ji gaskiyar da baka son ji. Shi dai wannan da kake kallo wulaƙantaccen a idanunka amma to shine mahaifin naka. Sai ka koma gurin waɗanda ka je ka jiyo wannan hadisin a gurinsu su gaya maka matsayin wanda yake raina asalinsa da baya son ya nuna wa duniya iyayensa saboda talaucinsu ko kuma muninsu. Banza sha sha sha, dalla tashi ka bani waje.
Yanzu umma ne kamara? To shikenan, wallahi an zo wajen da bana so a zo.
Ai gare da aka zo wajen, ai da na san nan kake son zuwa, da tuni na kawo ka.
Na haɗa ki da Allah, na haɗa ki da Annabi, kuma na gaya miki inda na ji waɗannan hadisan, kuma ke kika jawo baƙin ma Allah ya sa da kanki, kuma duk da haka kin ki gaya min. Ba matsala, na gode wa Allah, ba da akwai hukuma a garin nan ba. Alhamdulillah.
Laraba mu da aikin nadama, mu zillewa dukkan husuma. Alkhairi mu shuka wa kanmu, mu girbe shi ko ba mu raye.
Samari 'yan TikTok ku fito, 'yan mata 'yan TikTok ku fito. In ba ka so ka ga muna postin sai ka ɗaga wayar ka siyar. Nishaɗi zalla, in ko yaushe Nishaɗi zalla, farin ciki, nishaɗi zalla, mu muke nishaɗi zalla, farin ciki, ba ruwanmu da bakin ciki. Alhamdulillah.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai karya garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar, ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama. Kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 babu haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Al-Yusra yayi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Wa nake gani kamar Abdul M Sharif? Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Zan iya zama?
Bismillah. Zan kira ki in na kammala insha Allah.
Ana ta raɗe raɗen kuna soyayya da jaruma Malika. To masoya suna so su tabbatar haka ne ko ba haka ba ne.
Su masoyan? Da yake ni musulmi ne.
A ce a yau za a ba da award na Best Actor. A ce kai da Umar ku biyu kuka rage. Za ka iya ɗaga mai ƙafa ya ansa award ɗin nan ko za ku gwabza tare?
Na ji daɗin tambayar nan don ba a taɓa min irin wannan tambayar ba tun da nake a wannan masana'anta.
Hauwa, Hauwa ba ta da dama. Ki ji fa, wai idan award ya haɗa Abdul da Umar, wai wa zai bar ma wani? Ko ni da Humaira award ya haɗa ni, sai dai mu yi gwagwarmaya, kowa tasa tafi.
Shiri ne wanda zai dinga zuwa a duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ɗin Arewa Visuals. Shiryawa, ba da umarni, Hassan Giggs.
إخوة الإيمان، أبلغ تحيتي إليكم تحية الإسلام، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمات. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa neman ilimi dole ne, farilla ne.
Akan duk mutumin da ya ansa sunansa musulmi, akan duk matar da ta ansa sunanta musulma. Da wannan dalili ne yasa muka zo muku da wannan makaranta tamu mai suna Miftahul Ulum, wanda za mu riƙa koyar muku da karatuttuka na addini wanda za ku san addininku, ku yi shi kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko manzon Allah ya koya, ku yi shi yadda aka ce. Wa'annan littafin da za mu karanta muku su ne: za mu karanta muku ƙawa'idi, za mu karanta muku hadari, za mu karanta muku shimawi, za mu karanta muku arba'una hadisan da kuma ragowar littattafai na addinin musulunci wanda sai an yi karatunsa ne za a iya bautawa Allah kamar yadda ya ce.
Wannan dama ce a gare ku matasa, 'yan mata, har ma samari, kai har ma manya-manya.
A duk inda kake a faɗin duniya, ta hanyar WhatsApp kawai muke koyarwa. Ga duk mai buƙata, muna karɓar ɗan kuɗi ƙalilan ne a hannunsa wanda bai taka kara ya karya ba, kuma haka zai koyi addininsa a cikin wannan makaranta tamu.
Ga duk masu buƙatar wannan dama, za ku nemi mu ne a wannan namba kamar haka. Muna godiya sosai.
Allah raba mu da aikin nadama, zillewa dukkan husuma. Alkhairi mu shuka wa kanmu, mu girbe shi ko ba mu raye. Yan TikTok.
To, assalamu alaikum jama'a. Ina muku fatan alkhairi da duk wanda ya sani da ma wanda bai sani ba, da masoyana da makiyana. Akwai wani ƙananan ƙananan maganganu da yake fitowa a TikTok ɗin nan na wata mai dattin ƙwaƙwalwa mahaukaciya wanda bata san abin da take yi ba. To ka san shi mahaukaci in ya saba hauka, in dai bai ba baya jin daɗi, kuma babu yanda za a yi mai hankali ya zauna ya dinga sauraron mahaukaci. Mahaukaciya ba wanda ya santa ba, a san daga inda take ba, take ta wannan haukan. Neman followers ai ba hauka ba ne. Ta zo ta makale min saboda ni an san ni, ita ma a santa, kuma ta rasa inda za ta fara sai ta cin zarafi da cin mutunci. Wayan nan mai kyau da za ta yi ki ganta fuskanta yayi fefes ba ta da shi, ta zo tana ta wani hauka a TikTok. To dan Allah masoyana da maƙiyana ma, dukkan wanda ya ji da wanda bai ji ba, wannan abu ba gaskiya ba ne, ƙarya ne kawai ta zo take shishiryawa, ban san komai a kai ba. Kuma abu na gaba, kuna kallon ta kun ga 'yar wahala, ba ta da suturar arziki ma, suturar arziki ma wannan ta saka a jikinta a ga ta fito ba ta da shi. Yar wahala ce kankat, ba ta da komai, ba ta ajiye ba, ba ta ba wani ajiya ba. Kuna kallon ta kun ga dai kwata-kwata ma dai ba ta da wani yanayin nunawa a ce ita mace ce. Banza yar ƙauye, ke in banda ma TikTok da kwashe-kwashe, ke kin kai a kalle ki ne? Ke ai baki kai ba. Kina nan wani sundukiya da ke, in banda TikTok da kwashe-kwashe, ai ke baki kai a kira ki da sunan mace ba. Wallahi baki kai ba, bare har ki haɗa kanki da Fati Show. Mu ne duniyar TikTok, don haka ki san yadda zaki dinga haukanki, ina gaya miki. Kin gane ko? Ta.
Yan TikTok.
Kin burge ni da kika wanke ta.
Ai na gaya miki ni ba a yi. Ni ma in ki yanda na ji zafi ita ma sai ta ji.
Ina gaya miki kuma ta ji shi.
Za ta ji kuma. Na isar da sako zai je ya same ta.
Da gudu ma. A sai da in bata kunna data ba.
Shehikiya, ni za ta wucin kai? Ni za ta nuna wa hauka?
Ni kan ba ni taso in ya ina ma na jefa wayar tawa in yi ko baiti ko waƙa ɗaya ne wakan Sadiq Sale, ina ma na aje wayar tawa.
Bismillah. Audi.
Ya ne?
Wai ba wani concept wai da za mu ƙirƙira wanda za mu dinga yi a TikTok wai?
Wallahi ka ganin tun ɗazu a cikin TikTok ɗin nan ina kallon short short videos. Ko Allah zai sa mu dace. Mu yi harkan nan har yanzu shiru. Kaga wani ma nake ɗan tunani zai yi, amma ni bai yi ba gaskiya. Ya yi wannan.
Ka san me? Na samu wata idea wadda za mu dinga yi a TikTok guda ɗaya.
To faɗi ta mana.
Idea ita ce, za ka rufe idonka ƙyalle, idona da ƙyalle, ka gane? Za ka ɗauki jarka, zan ɗauki jarka, ka gane? Yawwa, idan na buga ma na same ka, yawwa, ni ma idan kuma ka buga baka same ni ba.
Na ga, ka san yanzu ya za a yi kawai?
Yawwa.
Na ga Anti Bilki.
Wannan concept ɗin
Na ga Anti Bilki ba ta nan.
Sun kamo mana ringilat ɗinta.
Haba, kai ka san matan nan ba shiri muke da ita ba.
Ɗazu ina duba na lura ba ta gidan.
Ce kuma akan barin
sauri. Wannan ai mun samu abin yi mu.
Kai da ka san komai.
Sauri. Haba, yanzu nan mutane ma yanzu, haba, yanzu zaka ganga ganin viewers miliyan 8 20 kai. Sauri.
Kai, kin ga wani filta mai bala'in kyau? Wow, wallahi ya min kyau. Kenta a ce ina gama bidiyon nan akwai abin da mutum zai ci. Kai, ke kin ga matsalan ki kenan. Wallahi daman da yunwa ta na.
To ba damuwa, kar ki damu, ni sai in girka mana ko taliya ne.
Kai, ke da kika san taliya abinci na ne? Da Allah ya hanzarta ki girka mana.
Ba damuwa ba.
Wayyo Fatima, ki ga wani bidiyo mai bala'in kyau. Fatima! Fatima! Zo ki ga bidiyo mai kyau. Bidiyon da na yanzu mai kyau.
Kin sa ni girki kuma kina kira na?
Yo to ba gaya miki nake ba, ba ta yi kyau ba. Zo ki gani mana. Ke kina da matsala fa. To ki gani mana.
Yawwa, ka gane yadda concept ɗin yake a yanzu ko? Na san shi. Yanzu da ni da kai waye zai fara?
Kawai fara.
Fara? Eh. One, two, three.
Kai, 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 kai. Kan bala'i.
One, two, three. One, two, three.
Yehuhu! Yes!
Ba za ka samu ba. One, two, three.
Kai.
One, two, three. One, two, three.
Yes! Sauran. Ɗaya, biyu, uku. Ɗaya, biyu, uku. Ɗaya, biyu, uku. Ɗaya, biyu, uku.
Kai, ba maka bari in kauce ba ma.
Biyu, uku. Ɗaya, biyu.
Munafiki. Allah ya kama. Dama shi yasa kake ta suburbuɗa ta. Idan ka a buɗe yake. Mun nan.
Sweetheart, wai har yanzu baka zo ka kwanta ba? Gashi kuma na ga dare yayi sosai.
Wallahi lissafin kasuwanci ne ya rincaɓe mu. Ki je ki kwanta, yanzu nan zan shigo ma insha Allah in zan kwanta.
Sweetheart, na ce dama ina son zan siya ring light ne.
Me ring light kuma?
Wani abu ne da ake sa waya a jiki. 100,000 ne kawai, ba tsada.
To yayi.
Ga ATM ina nan, kin san wannan ɗina, sai ki je ki sa. Ki ɗauki 200,000 in kina da wata buƙata da zaki da 100,000, 100,000 kuma sai ki je ki siya. Idan kuma ba ki iya buga wayata, sai ki tura kuɗin a ciki, sai ki ɗauka ki je ki ci gaba da abin da zaki ki je ki. Kin gane?
Na gode.
Yawa.
Za ta gane ta ɗauko ma kanta ruwan dafa kanta. Ni hango nake ma yanda za mu yi mu caccake ta wallahi.
Bani yanzu jira nake ki ba mu labarin Jesus ɗin abin da ya faru.
Ai tun jiya da abin ya faru da zafi zafin shi na so mu je mu mata rashin mutunci, mata duk abin da ya kamata. Maryam ta hana ni, ta can bari sai yau.
Ai na fi so mu mata rubdugu ne, kin gane, ta san cewa an fi ƙarfinta, ta san kuma ta tsokano ma kanta sama da tsinke.
Ke kuma Sadiya, dan na san kina tsoro. In kin san zaki shiga bidiyon mu ba za ki magana ba, dan Allah kawai ki ja gefe ki bar mu. Mu za mu ɗauki fansa abun mu da kanmu.
Kin ga, ba a bori da sanyin jiki, yi sauri haɗa mana ring light yanzu nan mai mata uwar watsi. Yi sauri sauri haɗa mana ring light.
Ita dai ƙaddarar ka na binka har makwanci, ba mai canja maka sai Allah. Yan TikTok.
Yau wato kin ga yanzu mun gama haɗawa. Yanzu bar nuna miki duk wanda kanki ga inda ake kunna wutar. Yawwa. Kin gani? Wannan ita ce mai haske. So idan kina son ki mai da wutan ya zama ja kuma sai ki ƙara murɗa nan. Da ke gani.
Amma kuma wancan ya fi ko?
Kin san kala fa. Yawwa, to bari mu yi amfani da shi. Ya ke gani dai?
Yauwa Mameru, ai ina ga yau ba zan bar gidan nan ba sai kin gama nuna mu komai da komai da ake yi a TikTok ɗin.
To ai yanzu abin ma dai rage nuna miki kaɗan ne, tunda kusan duk na nuna miki wasu abubuwa. Yanzu dai bari ki gani. Mu fara sa waƙa, ki ga yadda ake sa waƙa a hauta. Akwai wata waƙa a Auta Waziri mai amfani da ita. To kin ga dai yadda ake saka waya. Kin ga kin ja haka kika jona wayarki.
Oh, shi abin ja ake yi ashe
Eh mana, sai ya kama wayarki. Ram. To yanzu bari mu kunna wannan waƙar ta Auta Waziri. Yawwa, farin ciki na.
Idan da hali kar ka bar ni ɗan arziki, ka zo mu zauna kai kaɗai na ba lokaci. Ina da dama da za na so su ma sai na ƙi, suna ta bina na ƙi yanzu sai tsokaci. Kawai ka gano ko wata rana ka je biki, saboda mata ko ɗan abinci ma karkaci. Ina da kishi akan kashi yasa zanaki, awa guda cir idaniya ba sa ganka ba, ba zan iya ba.
Shi ne farin ciki na, ki bar guduna ba inda za ni zauna. Sanki ya kai munzalin da ban san faɗa ko na faɗa ma ba za a gane ƙarshen sa ba. Ki gane cewa a san ki ni ko ban farga ba, ba zan iya ba da wata in ba zan ganki ba. Jinin jikina da naki sun haɗe gogo da wa zai raba su cikin ƙasar gaban gan shi ba. Akan ki zane duniyar da ba namu ba, inda kina nan na sani ba zan bata ba.
Farin cikin ka shine farin ciki na, ka bar guduna ba inda za ni zauna.
Eh, farin cikin ke shine farin ciki na, ki bar guduna ba inda za ni zauna.
Ya kika ji kamar ka a tsaya ko?
Kin ga yanda muka yi?
A'a, ina gaya miki.
Haka abin. A'a, ya na ga kina ƙara mai wani irin kala da.
A'a. Ai haka ake yi, ai idan kika gama din ma sai kin shiga.
Kai kai kai.
Kin gyaggyara shi, kin saisaita shi.
Kai. Na iya wallahi.
A'a, to ai kin
Au, ina na je na danno?
Ba shi kin shigar da shi drive ne, to ba matsala. Ba matsala.
Fati, in kina jin kanki ke ƙaramar 'yar iska ce, to ki dube ni nan, mu iyayenki ya rashin mutunci, kuma kin tara kin samu. Ki har kin isa ma, ki taro mash baki da defender, ai ƙarya kike yi.
Kin ga, ba kin ce mana mu 'yan iska ba?
To wallahi za ki ga iskanci, za ki ga hauka ganin idanki, kuma sannan za mu nuna miki mu mahaukata ne na asali. Ki ga mu mu uku hauka ko? Wallahi Fati, sai mun sauke miki hauka, ba na mutum ɗaya ba, na mutum uku za mu sauke a kanki.
Sai kin gwammace da baki bidiyon nan da kika yi ba, Fati Show. Wallahi sai kin zo kina kuka da idanunki a nan TikTok. Sai kin ga duk dan TikTok cewa kuskure kika yi, ba za ki kara ba. Me aka yi aka yi?
Waye Wanda ko a layin ku ba a magana ki, ba a san da ke ba, ba a san da zaman ku ba. Yar wahala kawai.
Suna.
Karamar yar TikTok.
Ne.
Za ki ga hauka, sai mun sauke a kanki na mutane uku.
Ba ki ga komai ma tukuna.
Za ki san kin taro mu. Za ki san da mu kike yi, mu iyayenki ne wallahi. Yanzu aka fara, ba gajiya.
Ku gaya mata dai ta san cewa mu mun isa, da kanmu muke yi, ba aikowa muke yi ba.
Da mun fi ƙarfin ki, ta kalle mu nan. Sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi.
Faɗa mata mara mutunci.
Yan rainin wayo.
San tarbiyya, bata san darajar iyayenta ba ma.
Tsiya tsiya.
Balantana ta san darajar wasu.
Waye ke? Kin ma isa?
An zo daga ƙauye, an zo birni an waye.
Mu za ki taɓa? Mu za ki taɓa?
Wallahi baki isa ba.
Ku ƙara mata yar wahala, yar rainin wayo.
Banta haka.
Ba mu alai, ba mu. Kin gani, kin gani, kalli comment, kalla, kalla.
Mun barki da wannan.
Abin da ya min daɗi fa.
Muna gefe kamar yajin kosai ƙawata. Kai Allah na. Ka samu kawayen arziki ma irin kwai da
Ta ma isa, waye ita? Kin ji abin da ya ce, kalla?
Ku daina biya ma hukunci ba girma bane. Mun sani wallahi.
Mun sani sarai, an nuna mata an fi karfinta ne.
Wallahi kuwa.
An nuna mata an fi karfinta ne, wallahi bata isa ba.
Wallahi kau. Ki gida mata daidai da ƙugun kowa.
Ga ta wata Ɗaurin ɗasano tana kare mata. Waye ke?
Ke baki isa ba.
Ni ban ma san ta ba.
Ita ɗin ma bata isa ba.
Viewers nata guda nawa ne? Liking nawa take da shi?
Wannan fa garin kwakin sai dai ka ci kayanka, dan ni ba na son zaƙi. To ka je kai ta ci.
Zaƙi ne da mai.
Ke! Ke! To da da iska nake magana. Kar ki mai da karuwa fa 'yar iska, neman kuɗinta take yi.
Kaga malam, ina ruwanka da ni? Daga yana tafiya ka zo kana kira na, me ruwanka da ni malam? Kaga malam, dakata, ba abin da ya dame ka da ni.
Malam yana buzu. Ke ma Ibarat ba market ɗin kika je? Wallahi ku ji tsoron Allah. Kowace in ta tashi kawai ɗibar rashin albarkarta sai a tafi Ibarat by market. Sai a tafi aje a kwashe awa 8. Wai aje a yi kitso ko ƙarin gashi. Duk ba mun san abin da kuke yi ba. Kuma saboda tsaban lalacewa a ce ma 'yar uwarki mace ya kamata ta kama kanki ta miki kitso, sai ku je ku samu balagaggen fasiki i kama kanku wai ya nemi muku kitso. Duk ba mun san komai ba. Wannan gashin ba gashin ki ba ne.
To me ya dame ka da ni?
Kamar yaya?
Me ya dame ka da ni?
Ai bari in gaya miki wani abu, in za ku tafi can wani garin ko ku tafi can wata ƙasar ku je ku yi lalatar ku, bai dame ni ba. Amma wallahi in dai za a biyo nan hanyar gidan malam ko nan unguwar, wallahi ko ƴar wace ce sai mun nuna mata kuskurenta.
Kaga malam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha.
Cire shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga malam, me ruwanka ni? Ni na san ka ne ma. Wane ne kai?
Ɗaura ɗan kwanaki tunda ba kwa gudun mala'ikun rahama su tsine muku.
Wane ne kai? Me ruwanka da ni?
Ban sani ba. Me wannan? Wannan shimin kanwarki ce. Kuma ina so in gaya miki wani abu, ko ya miki daɗi ko kar ya miki daɗi ko ki ji haushi na, a banza man kare. Ba abin da imin zafi. Ba na gudun mutum ice min wai kaza kaza. Shi nake nema ma. Can ta matse maka a ƙarƙashin matse matsinka, amma sai na gaya miki gaskiya. Duk macen da ta tafi aka je aka ƙara mata gashi, to wallahi tana cikin la'antar Ubangiji. Da wadda ta ƙara gashin Da ita kuma wadda take karawa duk sun shiga cikin fushin Ubangiji. Da matar da za ta bar gashinta a buɗe wai kwalliya, sai a tutso shi haka a nan, ko in an ga maza ai haka, a kuma yin haka, a kuma yin haka, wai an ga maza talla ko? To duk ku gama tallace tallacen ku, tunda ba abinci kike siyarwa ba, mun san me kuke siyarwa, haja ce. To ku je duk ku gama yi, Allah yana nan a madakata.
Kaga malam, ka bar wa'azinka, idan ka je gaba ya maka amfani. Kuma wannan siffofin da ka lissafa ai suna TikTok, kuma mutanen kuma TikTok din ma akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza a ciki.
Ni za ki gaya TikTok, dan TikTok ne fa ni ma. Ko baki san balela dan malam ba? Duk mun san mu kuma abin da muke dorawa. Sai dai Allah ya shirya. Amma kuwa 'ya'ya mata ne, gidan wani za ku je sai ya ga mace wai a falo an ɗauko 'ya'ya sai a yi haka, ko a tafi jikin miji wai a yi haka, kuna zuwa kuna tozartar da aure. Kuma an je an ɗora an faffaɗi maganganu, ko kuma in mutum yana son bala'i ya ci mutuncin ɗan uwansa sai ita tafi TikTok, sai ka ɗauko in wani ya wata maganar daban ba da kai ike ba, in ta daidai da abin da wannan kake so ka ci mutuncinsa, sai a ɗauko hotonsa sai a rattaba. Duk mun san masu irin wannan, wai shi ma biya ake. Ko nawa za ka ban ba zan ci mutuncin wani ba. Da a TikTok duk na ga kin yi wannan abubuwan bai dame ni ba kwata-kwata, amma tun da kika ce ke ta kirki ce, ke a cikin gari za ki yi mana wannan ta'adar, to wallahi biki isa ba. Dan malam sai ya katse miki hanzari wannan ko in jibge ki.
Assalamu alaikum, sunana Darakto Mujahid M Soja, wanda yake ba da umarni a cikin wannan shiri na 'yan TikTok Sabon Salo. Domin jin yadda abubuwan za su ci gaba da wakana, musamman a kamfani na M Soja Concept da na kawo muku shirin Jikokin Mai Gari, yanzu kuma na zo muku da 'yan TikTok Sabon Salo, sannan zan dawo muku da shirin Jikokin Mai Gari zango na biyu. Idan kuna so ku ci gaba da jin wasu abubuwa, musamman bayanai ga yanayin fina-finan da za mu dinga saka, yaushe ne in mun je hutu ko za mu dawo, za ku iya following ɗina Instagram, ku rubuta Real Mujahid M Soja, a Facebook kuma Mujahid M Soja, a TikTok Real Mujahid M Soja, a YouTube kuma M Soja Concept. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, sunana Isa Abubakar AA Fulani, shugaban cibiyar Darul Shafa. Mai ba da maganin gargajiya, maganin da muke sarrafa shi itatuwa da kuma ganyayyaki. Kowane irin nau'in jinya, insha Allah in ka tuntube mu zaka samu nasara da yardan Ubangiji, kuma zaka ce alhamdulillah.
Yauwa, kamar ɓangaren matsalan sanyi da kuma infection na mara na mata da na maza, da kuma ciwon diabetes, hawan jini, ulcer da ma ciwon ido. Kowanne muna iya ba da shi da yardan Allah, kuma ana samun waraka.
Magani sai dai ya zama sanadi, amma magani baya taɓa ɗaukewa mutum matsala sai dai Allah subhanahu wataala. Amma Allah yake cewa ku je ku nemi magani a gurin waɗanda suka sani. Ido ko da baka gani, kullum muna faɗa, akwai wanda zai ce yayi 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 ya gaji, ba a gajiya da neman taimako. Ɓangaren ido gadon gidanmu ne, duk mutumin da ya san Abubakar Gani Wari M Guru ba ɓoye ba ne a faɗin Najeriya.
Da ma matsalan jinnu da kuma rashin haihuwa da kuma jinnin da yake hana aure ko kuma rashin haihuwa, duka muna ba da magungunan su da yardan Allah, kuma ana samun dacewa.
A wannan cibiyar sannan tana ba da magunguna, ba sai ta faɗi cututtukan ba, akwai abun da ba za mu iya faɗansa ba saboda yanayin lokaci. Amma na karkace za ka zauna da cuta ka ce wai ba za ka nemi magani ba, Allah ne ya ɗora ma. Kowa ya san komai yake faruwa a duniya nan Allah ne yake kawo shi, kuma Allah ne shine musabbabi. Ina cikin garin Kameru nan Ngaoundéré, ina kuma cikin garin Kameru Marwa, ina kuma cikin garin Kameru nan Garwa. Ni da kaina za a sami ni a cikin garin Garwa nan Luman Bororo a gidan Bagarwa. To Allah mun yi to in gari wanta wayan ha Luman Bororo gidan Bagarwa bai bauɗe Allah. Duk wanda yake so ya same ni kai tsaye, wannan lambobin da kuke gani, dukkan lambobin nan da na Najeriya da na Cameroon duka, in kuka yi magana ta WhatsApp za ku same ni. Amma in ka kira na Najeriya ba ni za ka samu ba, amma na Cameroon in ka kira ni za ka samu. To amma a sauƙaƙe in kana so ka same ni, ka min bayani kawai ta WhatsApp, kana magana ni kuma zan baka ansa. Kowane lokaci ka yi magana, muddin muna da lokaci za mu baka ansa insha Allah.
Sannan muna tura saƙonninmu a ko'ina a duk faɗin ƙasa a duk inda kuke.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Ah, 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 welcome my brother. How is school?
Fine. Amma na yi mamaki, ya aka yi yanzu kina jin turanci haka, ke da na san makarantar nan ba san za ki ba.
Kar ka damu, zamani ya canza, komai ya sauya. Da wayan hannu za ka iya komai.
Allah, kamar yaya? Ban gane ba.
AI Innovation Online School shine.
AI Innovation Online School.
To iya Turanci kaɗai suke koyarwa?
A'a, suna koyar da Turanci, France da kuma Arabic.
Kuma ta online?
Ƙwarai kuwa, ta online. Idan ka shiga rajista kawai za ka yi, sai kuma kuɗin wata da za ka dinga biya a kowane wata 4,000.
To yanzu ina so in same su, ta ina zan same su?
Kar ka damu, ta lamban wayar su kawai za ka same su. Kuma suna da littattafai nasu da za su kai maka a ko'ina akan farashi mai sauƙi, ₦1,500.
1,500?
Ƙwarai kuwa.
Lallai AI Innovation Online. Wannan tsarin daidai yake da aljihun kowa. Barka da zuwa AI Innovation Online School.
Samari 'yan TikTok ku fito, 'yan mata 'yan TikTok ku fito. In ba ka so ka ga muna posting, sai ka ɗaga wayar ka siyar.
Samari 'yan TikTok ku fito, 'yan mata 'yan TikTok ku fito. In ba ka so ka ga muna posting, sai ka ɗaga wayar ka siyar.
Nishaɗi zalla, in koyaushe nishaɗi zalla. Farin ciki. Nishaɗi zalla, mu muke nishaɗi zalla. Farin ciki. Ba ruwanmu da bakin ciki. Alhamdulillah. In ka ci kai, ka ci kai, in ka ci kai ka huta malam. In ka ci kai, ka ci kai, in ka ci kai sai ka samu followers. In ka ci kai, ka ci kai, in ka ci kai sai ka samu more likers. In ka ci kai, ka ci kai, in ka ci kai ka huta malam. In ka ci kai, ka ci kai, in ka ci kai sai ka samu followers. In ka ci kai, ka ci kai, in ka ci kai sai ka samu more